Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana kuma Salisu. A cikin wannan bidiyon, insha Allah, bidiyon mu ne zai nuna mana hanyar da za mu registration din kasuwan cryptocurrency ta Binance. Wato sanin kanku dai, Binance ce top exchange da muke amfani da ita a duniyar crypto da ma sauran harkoki na exchange na kuɗi, wato exchange na currency na duniya. Binance ita ce top one wajen ɓangaren online exchange da ake amfani da ita. Za mu ce Binance ita ce ta ɗaya, ta fi kowace exchange tarin trade volume da liquidity da yake ɗauke a kanta. So insha Allah wannan bidiyon namu na yau zai na mana hanyar da za mu yi registration nata, sannan mu yi verification nata tun daga farko har zuwa ƙarshe insha Allah. So dai ɗan wani kamanta, idan har kana biyan wannan channel ɗin baka subscribe bana da kyau zuwa yanzu, ka danna mana alamar subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa, ta haka duk bidiyon da mu ɗora YouTube za su sanar da ku. A kamar yadda kuka sani, Binance ita ce exchange ta ɗaya a duniya crypto da sauran exchange na kuɗi. Ba wai iya crypto ake yi da Binance ba. Idan za ku tambayi abokanai mu, kun ce 'yan uwanmu 'yan arbitrage trading, wanda za ka ji suna karɓan katin ka su baka 1,000 ko su baka 2,000 su je su yi amfani da shi duk wata. So wayannan da zaka tambaye su wace exchange suke kai kuɗin nan in sun samo shi a cikin ƙananun wallet da suke zuwa su samo shi, wani banki ya sayar musu dala mai sauƙi. Inda zaka tambaye su exchange da suke in sun samu wannan dala mai sauƙi, exchange da suke kaiwa su sayar, za su ce maka akwai Binance, Crypto.com da sauran ƙananan exchangeoji. Amma fitacciya wanda suka fi jin daɗin amfani da ita tabbas baya Binance. Inda aka tambaye su za su faɗa maka. So Binance ce take da tarin currency daban-daban na ƙasashen duniya a cikinta. Duk wani currency da ka je ka siya a wani wallet ko abu, so insha Allah za ka zo ka same shi a Binance, akwai masu siyan shi da siyan shi, wato tarin merchants. Za ka yi siyan wani kuɗin wata ƙasa ka kai shi wata ƙaramar exchange ka rasa merchants da za su saya. To amma Binance ƙarya ne ka siye shi ka zo ka rasa merchants, dole ne za ka samu saboda girman exchange da haɓakanta. Sannan tana tarin opportunity a ciki wanda iya ilimin ka iya kuɗin da za ka samu a cikin Binance, kamar yadda kowa ya sani. Kamar a ɓangaren mu na harkar crypto kuma akwai kala-kalan trading da muke a cikin ta, futures trading, spot trading da sauransu. Sannan kuma a ɓangaren trading ɗin namu na crypto akwai spot trading. Shi ma spot trading akwai position trading da muke a cikin ta, sannan muna swing trade, sannan kuma muna scalping trade duka a cikin ta. Ba ta da wani ɓangare da babu wani ɓangare na trading da ake yi a duniyar crypto da babu shi a Binance. So wannan shi ne za ga duk wani ɗan crypto sabo ko da daɗaɗɗe za ka ga yana da burin a ce ya mallake ta a hannunsa, yana riƙe da ita. Shi yasa za ga duk wani wanda ya daɗe harkar crypto, in ka je ka wayansa dole za ka samu Binance, domin kanwa uwar gami ne bayan da za a tafi ba tare da ita ba. Tana da abubuwan da exchangeoji da yawa za ka nema ba su da shi. So dalilin haka za ga duk mafi yawa muka fi amfani da ita, muka fi ajiye ta a wayanmu, ko da a wani lokacin ba mu amfani da ita, dole ne a wani lokacin ka buƙace ta. So shi sa na ga yana dacewar a ce wannan YouTube channel ɗin ta kawo muku bidiyon yadda za ku buɗe wannan exchanger, sannan ku registration nata successful, kuma ku dinga amfani da ita. Ko da ba crypto za ka yi ba, ka buɗe Binance, akwai opportunity a cikin ta na samun kuɗi sosai kamar da na gaya muku. Ko harkar arbitrage za ka shiga, Allah da sai ka buƙaci Binance nan gaba. So wannan bidiyon Allah da zai mana jagorancin yadda za mu registration nata da kanmu, sannan kuma mu verification nata. Sannan insha Allah a bidiyo na biyu kuma zan nuna mana mu ɗan crypto yadda za mu yi amfani da ita. Wannan na mana ne a as per duk wanda yake harkar canjin kuɗi na dala ko wani currency, in Allah da wannan Binance ta ishe shi. So wannan registration ne zan nuna mana yadda za mu yi. So wanda kuma suke amfani suke harkar crypto, su kuma Allah da zan yi bidiyo na biyu akan yadda za mu yi spot trading da kuma futures trading, inda ake staking, providing liquidity, da ɓangarorin discover da sabon gurin wasu sabon site da suka sa, duk zan mana bayani a bidiyo na biyu insha Allah. Sannan hanyar da mutum zai P2P a cikin ta ga mai harkar crypto, in Allah da bidiyo na biyu zan nuna mana wani hanya. Amma a wannan bidiyon registration tun daga kama ga yadda zaka sa Gmail, kai linking na phone number ka, kai adding payment method na bankin ka akan ta, dukka a wannan bidiyo insha Allah yau zaka gan shi. So da haka ku biyo cikin wannan bidiyon ku gani. Sannan ku manta jama'a kuma na share din wannan bidiyon domin ɗan uwa su amfana, wanda suke son su buɗe ta ba su da yadda za su buɗe ko babu wanda zai koya musu. In Allah da wannan bidiyo duk rashin iya registration naka, in Allah da mun yi shi cikin sauƙin da in dai ka kalle shi daga farko zuwa ƙarshe za ka iya registration ɗin kanka. Hasali ma hanya mafi sauƙi ma za ka yi aron wayan abokinka Kama bidiyon nan kana kallo, wayanka kuma ka dinga registration shi, kana bin bidiyo a hankali. Duk inda aka nuna sai ka tsayar da bidiyon, sai ka ci gaba da registration. Kun san kamfanin mun yi amfani da irin wa'annan method ɗin a baya lokacin muna beginners. Ba wanda zai koya maka a kusa da kai. Dole ne ka samu bidiyo irin haka a YouTube, za ka ɗauki bidiyon ka riƙe shi kamar karatu, za ka dinga kallo ɗaya bayan ɗaya. Inda ka samu matsala ko ka ga ka kasa wucewa ko kuma ga wannan abun ya ƙi ya baka yadda kake so, akwai halin ka bi wannan YouTube channel ɗin, ka musu comment a ƙasa, ka faɗa musu matsalar ka cewa guri kaza ya baka matsala kaza. Ta yi ma mai YouTube ɗin ya baka lambar wayansa ta WhatsApp da zai maka guide na kan buɗewa. So kamar haka ne, mu ma a cikin description na bidiyon nan za ku samu link ɗin YouTube, WhatsApp group namu. Insha Allah zan ajiye, sai ku bi ta inda in kun fara buɗewa ta ba ku wani matsala, sai ku je ku yi mana tambaya.
To, kamar da kuke gani yanzu dai, gani a fuskan wayana, wanda insha Allah za mu je mu fara nemo application din, wanda idan kuma mutum yana so zai amfani da link din, zan ajiye a description din wannan bidiyon kamar da na faɗa. So da farko dai, in Android kake amfani da shi ko Samsung ko ta abin da ake cewa iPhone, to ka san dai inda kake zuwa ka yi download na application. So mu dai masu Android dai muna shiga Play Store ne. So in ka shiga Play Store naka, sai ka searching na sunan application ɗin nan. So application ne fitacce wanda kana gama rubuta sunan shi, tun kafin ka gama ma za su kawo maka shi. Za ka yi clicking nashi haka. Yanda ka yi clicking, kun ga na ɗauko shi ne, to kai sake download din nashi. Yanda kai download din nashi ya gama, sai ka sauko, sai ka zo ka shige shi. So gashi kamar haka akan wayana, za ku ga zan shiga cikinsa. So yanda ka shiga cikinsa, zai iya nuna maka fuska haka. Wannan shine ainihin fuskarsa, amma zai iya nuna maka wata fuska ita ma wadda bari nuna muku ita ma lite kenan. Nan gurin yanzu yana kan Binance Pro. So za ka iya zuwa maybe ka same shi a Binance Lite. To duk ba wani abu ba ne. Yanzu in ka zo kawai rijista za ka mai da hankalinka, za ka iya samun shi haka. To kar ka damu, kaga tsarin gaba ɗaya ya canja ba. So kar ka damu, kawai rijista yanzu za ka ci gaba da yi. So nan gun shine gurin rijista, sign up, ka kuma login. Wanda yake da tsohon account in zai mayar da nasa, shine zai shiga login. So da aka sign up zamu in ma a tsofan aka zo aka same shi dai nan gurin za a abu nan. Bari ya koma Pro. So idan ya koma Pro, in ma a haka ka zo ka same shi da ka shiga, so za ka iya taɓa nan gurin wallet ko kuma nan gurin din. Duk inda ka taɓa zai baka wayan nan gurin na sign up da login. Za ka sign up, za ka shiga register zami. So kamar yadda kuke gani, za ka shiga ka buɗe shaka. So yayin da ya buɗe maka gurin register haka, sign up for entity account shine abin da za ka saka. Ok, sign up with phone number or Gmail. Ok, bari mu sai ka shiga haka. So abin da yasa na ce muku ni ma na dan jima rabon da na yi rijistar Binance nan, don tun da na yi rijistar Binance ina ganin sau ɗaya kuma na sake rijista ma wani gayi. So kamar da kuke gani nan gurin shine abin da zaka fara yi. Maybe ka fara yi da phone number ko da Gmail. So amma abin da ya fi muhimmanci shine ka fara yi da Gmail din, sai ka saka Gmail din da zaka yi wannan rijistar. So kamar yadda kuke gani, na saka Gmail ɗina. So sai kuma nan kasa na biyun nan password ne, ba wani abu ba. So password dai a tabbatar da an haɗa strong password, shine wanda za ka fara shi da farkon capital letter. Capital letter za ka fara da farko. Yayin da ka fara da capital letter, sai ka ci gaba da sauran rubutun da small letter. Yayin da ka gama rubuta da small letter ɗin nan, sai ka zo kuma sai ƙarshe sai ka saka alamar sign. Wato sign shine irin hash, star da kuma wani comma ko wani at haka, sai ka saka su. So wayannan su ne da ake cewa abunan sign. So na haka yanzu in gana gama saka password. So abin da zan yi a nan gaba da ka gama saka password shine sai ka zo nan gurin, ga dan wani dan arrow ya kalli kasa, kun gan shi, za ku ga rubuta referral ID option, sai ka taba gurin. Yayin da ka taba gurin, zai buɗe maka. Idan ya buɗe maka haka, shi ma space ne. To shi referral ID din za ku ga shi nan, zan sa shi a gaban screen, sannan kuma zan sa shi a description. Sannan idan kana cikin wasu group namu guda uku nan, za ka iya tambaya na shi sai in baka. Sannan idan ka gama ka zo ka sa wannan referral ID din, za ka zo ka clicking ɗin nan gurin.
Za ka yi clicking ɗin wayannan gurare biyun duka, za ka yi clicking ka tabbatar sun baka yellow. So yayin da ka yi clicking, shikenan, sai ka dubo, sai ka danna creating kawai. So kun ga nan gurin ba wani abu ake buƙata mai yawa ba, kawai Gmail ɗinka za ka sa daidai, sai ka yi password ɗinka. Kun ga password ɗin ma ba wani confirmation, kawai sau ɗaya za ka sa, shikenan, sai ka zo sai ka danna creating kawai. So yayin da ka shigo haka, za su ce maka sun tura maka verification code akan Gmail ɗinka, sai ka je ka ɗauko shi, sai ka zo ka saka, wato su tabbatar da Gmail ɗin yana kan wayarka. Sai ka zo sai ka shiga cikin Gmail application ɗinka, sai ka kalli sun tura maka wannan message ɗin. Idan kana da Gmail da yawa, sai ka je ka ɗauko ka canja, ka mayar da shi kan asalin Gmail ɗin nan da ka rijista da shi. So za ku ga, kun ga message ɗin nan, sai kawai na shiga. So da mutum ya shiga, kawai wayannan lambobi yellow nan zai yi copy ɗinsu, sai ya je kai su sannan za ka danne su da hannunka ne. In wannan abin ya fito, sai ka danna copy. To da ka danna copy, sai ka koma. Yayin da ka koma, sai ka paste ɗin su a nan. Sai ka zo sai ka paste ɗin su, sai ka danne da hannunka nan ma, sai ka paste. So da ka paste, sai ka submit. So shikenan, kun ga "Email is verified." So yanzu mai gani, za ku ga kaman account already har ya buɗu. So already yanzu na yi verifying ɗin Gmail ɗin nan da nake so na buɗe account da shi. So na yi verifying ɗinsa a Binance. Sorry, bari na yi back. So already yanzu na yi verify na Gmail. Inda zan shiga wallet, za ku ga ba za su ce min yi register ba. Kun ga sun bani wallet, komai da komai. So amma yanzu dole za a kai ni gurin da zan yi verification ne. So wannan gurin shine inda mutane suke shan wahala din da sauransu. So ga network na ne yau ɗin nan sai a hankali. Network ne sai a hankali wallahi. Ok, so za ka yi zuwa ka taɓa nan gurin. Yayin da ka taɓa wannan gurin, zai sake shigowa da kai nan ɗin ne. Ya kamata network ɗin a ce ya buɗe mu. Yawwa, so yayin da ya kawo wannan gurin, zai ɗan yi searching, sai ka jira shi, domin a nan ne za ka tantance musu kanka ɗin. Kun ga abin da suka ce, "You have completed your registration." So saura account verification. So wannan shine inda duniya take. Amma account kan ka riga ka yi register, sai yanzu saura verify. Sai mu shiga verify, mu fara karɓan rule nasu na yin verification. Za mu danna verify nan. So sai mu jira. So da farko za su tambaye mu, ko da ke country ma kun ga ya fito da kanshi. So in kaga country bai fito ba, ko da baya ba gurin, sai ka zaɓo ƙasar da kake da. Sannan ko da ma a wata ƙasa kake, ka tabbatar in ya zo nan ɗin kaga sunan ƙasar ka. In bai sa maka sunan ƙasar ka ba, so kana daman da za ka iya canjawa ƙasar. Kun gani, za ka iya zaɓen kowace ƙasa a nan gurin. Kun gansu, za ku iya zaɓen kowace ƙasa shine ta hanyar clicking ɗin wancan gurin, wannan gurin, wannan gurin shine nan. So ga abin da suke buƙata na kayan verification, tools da za ka yi amfani da su na verification. Na farko suka ce personal information, government issue ID da kuma facial recognition. So yanzu abin da za mu fara, za mu fara continue. Su za su dinga ba mu abin ɗaya bayan ɗaya, ba wai mu za mu zaɓa mu ce a wannan za mu yi mu bar wancan ba. A'a, za mu danna continue ne don su ci gaba da ba mu wanda za mu yi a yanzu. Sai ka danna continue, sai ka danna continue. So yayin da muka danna continue, kun ga nan yanzu sun fa za su ce "Let's get you verify." Sai ka danna nan gurin, sai ka sa musu country ka, country, kun gan su, sai ka yi clicking din wannan gurin. So yayin da ka yi clicking din wannan gurin, zai kawo maka, sai ka ɗau Nigeria din, ga ta kamar yadda kuke gani. So na farko shine sai ka sa musu first name naka. So first name na zan sa musu a nan gurin yanzu. Second name, So ka tabbatar sunan da zaka sa ɗin nan shine a jikin katin da zaka zo ka musu verification. Wato ma'ana kar ka saka musu, kar ka je ka yi amfani da, kun gani? Ok, yanzu kun ga na tsakiyar nan, kun ga middle name ne. So ba da middle name ni yanzu ba zan sa komai a gurin nan ba. So a kula sosai da gunan da Allah. Nan gurin first name ne, legal name ɗin nan shine first name naka. So wannan middle name ɗin nan, irin suna mai amfani da suna uku shine zai amfani da shi. Amma in baka amfani da suna uku, ka bar shi, kar ka sa komai a gun. Ka zo ka sa last name naka, sunan baban, sunanka, sunan babanka shine last name naka. So da haka kar ka yi amfani ka je ka sa musu wani suna daban a nan, don in ka zo ka kawo musu katin ka ba su ga wannan sunan ba, za ka sha wahala gurin verification. So da haka yanzu last name kawai zan sa musu, tunda ni bana amfani da three name. So abin da za ka yi a gaba, sai ka zo ka zaba musu date of birth. So date of birth nan shi ma dole ka yi, ok, sorry, na ji na saka middle name. Date of birth nan shi ma dole ka yi la'akari da wanda yake jikin katinka. Kar ka yi kuskuren sa musu wani date of birth daban, ba za su karɓa ba. So nan gurin wata ne. So yanzu bari ku ga zan sa musu nawa date of birth din. Zan sa musu nawa date of birth din yanzu. Ok, shekara za ka sa musu a nan. Zan sa musu 1994. So nan gurin sai wata. Haka wata za ka sa musu a nan gurin. So da haka zan sa musu wata, zan sa musu wata ne, zan sa musu wata. So kun ga yanzu shine June kenan. Sannan sai dai shi kuma kwana, sai 5 ga watan June. So wannan information ɗin ku tabbatar kun musu yadda kuka ga yadda na yin nan. Na farko ka tabbatar ka sa ƙasa a nan, sannan nan gurin middle name ne, first name ne nan. Middle name in baka da suna uku ba amfani da shi. Sai kuma last name, sai kuma ka zo ka samu su date of birth ɗinka daidai. Ka tabbatar wannan date of birth ɗin shine a jikin katin ka yadda yake nan, wato nan year, nan kuma month, nan kuma day. So ka tabbatar da ka bi wannan abun bisa tsari. Ka kalli jikin katin ka, za ka ga date of birth ɗin haka za ka gan shi a tsare. Sai ka danna continue. So da ka danna continue, za su ce maka enter residential address da kuma postal code da kuma city. So yanzu zan samu su residential address. So ga shi kamar yadda kuke gani. So yanzu postal code, ina za ka ji ka nemi postal code? Postal code za ka dawo cikin browser ka ne, sai ka searching din sunan code ɗinku, shine abin da ke cewa zip code. Idan ka zo ka shiga cikin browser ka, bari mu sake kuma, bari mu kuma da ita free. So za ka shiga cikin browser ka, sai ka danna gurin searching nan ko kan Google ko ma wace browser ne. Kun gani, sai ka saka sunan local government ɗinku, sai ka saka zip code. So da ka saka sunan local government ɗinku, Allah da za ka zip code ɗin local government ɗinku. Kaga yanzu kuma gashi na namu ya fito a nan. So sai na danna, sai na copy ɗin shi, sai na copy ɗin shi. Ko kuma ma yanzu gashi na wannan kan na ɗauke shi a kan yayi 660213, 660213. Sai ka zo ka samu su shi a nan, shine 660213, shine wannan postal code namu. So kai ma local government ɗin ku kawai za ka rubuta musu sunan local government ɗin. Kana rubuta, za ka kalli wannan postal code ɗin a cikin browser ka, a Google search za ka shiga kowace browser ma. Sai kuma ka zo ka rubuta musu city ɗin, shine sai ka rubuta musu sunan city ɗin naku, wato birnin ku. Misali idan kana ƙauye, za ka iya rubuta musu sunan local government ɗin naku, za ka iya rubuta musu, ba matsala. Shikenan, sai ka zo sai ka danna continue. Shi ma ka wuce wannan level ɗin shi ma. So haka verification nasu yake step by step, a dinga bin shi bisa tsari, ana kulawa sosai. So sai nan kuma use a valid government issue document. Suka ce BVN verification number ko kuma national identity number. So da wanne za mu yi amfani? Bari mu ga. Only the following document listed below will be accepted, all other documents will be rejected. So da haka suna faɗan cewa za su karɓi iya wannan document ɗin ne su yi wa mutum verification. Idan ka sa musu wani document da ba shi ba, to ba za su abu nan ba. So da haka gashi ne yanzu a nan gurin verification nan. So a yanzu dai kun gani ma na ce muku na haɗe, ban yi registration nata ba. So amma yanzu za mu yi da BVN ne, ko za mu yi da national ID card, ko kuma za mu yi da Wani ID card. So amma kun ga tunda dai muna national ID card namu plastic, so shi za mu ɗauka, za mu yi clicking nashi, sai mu ɗauke shi. Kun ga mun zaɓe shi kenan. So national ID card nan ka tabbatar plastic ne, plastic ɗin kuma premium one wanda ake buga shi a naira 2,500 ɗin nan shi nake nufi. Sai ka danna continue. So ka riga ka zaɓa. So sai ka zo sai ka samu su enter your national identity number, wato NIN number nan naka. So ita suke buƙata a nan gurin. Sai ka zo sai ka samu su ita, sai ka samu su ita a nan gurin. Sai mutum ya jera ta. So inda mutum ya gama jera wannan national ID card din, kun ga wannan gurin ya tsallake shi, sai ka yi ticking nan gurin, sai ka tabbatar ka yi ticking ɗin shi, "I have read and accepted the Binance privacy." Sai ka yi clicking ɗin gurin. In ya ciki haka, sai ka dawo sai ka danna continue. Shi ma ka wuce wannan gurin. So haka abin step by step, mutum ya bi a hankalin Allah da ba zai gagare shi ba, kuma ba za a yi reject nata ba. Ka gani, verifying, this process will take around 20 seconds. So za ka jira su. So shine abubuwan suna yi a hankali. Sannan kai ma dole za ka dinga bincika ka'ida. Duk abin da aka nuna maka anan ɗin shi za ka tabbatar kana amfani da shi saboda gudun matsala. So yanzu anan fuskar ka za su ɗauka, fuskar ka za su ɗauka. Maybe yanzu, maybe kyamarar mu ba ta aiki a nan gurin. Idan kuma tana aiki, to normal. So amma dai dole zan ɗauko wata waya yanzu don mu yi amfani da waya biyu, ko da nan gurin ɗin baya nuna a cikin kyamara, saboda in ya zama na baya nunawa, bidiyon zai zama kenan nan gurin ba a san ma me muka yi a gurin ba. So abin da mutum zai yana shine so yanzu kun ga gurin. Sai mutum ya taba "I'm ready" ɗin nan. Da ka taba "I'm ready", shikenan, sai ka danna wannan, sai ka danna allow, sai ka sake danna "I'm ready" nan, sai ka jira. Za su ɗauki hotonka ne direct daga can. Yauwa, daga can za su ɗauki hotonka. So kun ga yadda gurin yake a nan ma. So na san ba lallai su bar recorder mu ta yi amfani ba. So sai ka zo sai ka saita fuskanka. Verification fail. So a nan duniyan take nan shine gurin da mutane za su dan sha wahala da, amma ba wani wahala ne da shi ba shi ba. Za ka sake komawa. So idan ka yi sau ɗaya na farkon nan ba su karɓe ka ba, za ka sake komawa. Da ka sake "I'm ready" ɗin nan. In ka danna, ka kula da sama can, za ka sama yana loading, sai ka jira. Kada ka yi ta dannawa ka ce bai ba. So akwai matsalar network ma nan gurin, network ma yana ƙara ba wa mutane matsala a wannan gurin. So da haka sai a kiyaye network sosai, a tabbatar yawa. Kun gani?
Open your mouth. Good. Blink your eyes. Good. Nod your head.
So kula sosai, za ku gan Allah da registration namu zai karɓi. Kun kalla, shikenan, completed verification. So na tsallake wannan gurin ma da yadda Allah. Sai ka danna close ɗin nan. So sai ka jira su. Browse as guest, sai ka sake dannawa. Na zuwa, sai ka danna. So yanzu kun ga sun dawo da ni cikin account. So amma kuma mene, duk abin da na yi submitting ɗin nan yana under review din su, sai sun yi min approving zan iya da abin da nake so a cikin wannan exchanger.
Sai sun yi ma approving, zan iya duk abin da nake so da ita. So da haka shine abin da yake dan dakatar da mutane, kuma wannan dubawan nasu ba mu san yaushe ne za su yi ba. To shine. So da haka yanzu kun ga duk da ma ina da matsalar network da wannan wayar, gaskiya Android phone dai ba Infinix ba ne kan sai hankali, ba na fahimtar ƙarfin network din Tecno wallahi. So Binance login. So yanzu sun dawo da kai bayani, za ka samu su email ɗinka kai login. Yanzu bari mu ɗan jira ta gama searching. So yanzu login za mu yi. So duk sanda ka zo yin login ta kawo ka irin wannan gurin, ka yi amfani da continue with Google. Yanda kana sa musu Google ɗin nan, za ka ga kawai account ɗinka za ka yi login directly, ba sai ka ji kana sa musu password ko waye waye ba. So yanzu kawai asalin Gmail ɗina da na rijista shi zan ɗauka yanzu, na sa shi shikenan. Za ku ɗan jira ku gani. So Binance login nan, bari mu sake koma don mu sa account ɗin. So insha Allah yayin da muka gama registration namu, wannan abin da muka yi da shine registration kawai, sai kuma login kawai mutum zai zo yi ya shiga account ɗinsa, sai mu jira batun approving. So idan ka zo kai login, za ka ga account naka, ka buɗe sabon account naka. So ba za ka yi komai a cikin account nan ba sai ka fara yin, kai ka tabbatar verification ɗinka ya yi approving. Yanzu bari mu gwada taɓa wallet mu ga. So nan shine wallet ɗinta. Network, network, network. Yawwa, so kun ga komai da komai ya zo mana. Yanzu we are ready. Za mu iya yin deposit, za mu iya yin P2P. Kun gani? So it's very simple. So amma za mu koma mu yi confirming na registration namu. Za mu zo mu shiga nan gurin. So muka shigo, gashi na sun ce mana verify. So amma kuma duk da haka dai, but yanzu verification ɗin Binance gaskiya da alamun ya yi sauƙi gaskiya. Ku duba, har sun samu verify kenan. A yanzu suna yin approving instant ne da mutum ya cika ka'ida, wanda da suna review din kwana 2, kwana 24 hours ma before aka zo ga amma approving da sauransu. So amma kun ga yanzu abin is very simple gaskiya. Duk wanda yake buƙata ya buɗe wannan kasuwar, kasuwa ce da take da abunan multiple abubuwan da ake amfani da su, sannan tana tarin opportunities a cikinta. So za mu koma yanzu gurin verification ɗin ne mu tabbatar da komai namu is very done. So duk abin da muka sa, in da dama ka saka daidai a gurin registration naka, baka saka musu kuskure ba, komai suka buƙata ka sa daidai, so verification bai da wahala. Dama wahalar ta ce baka da katin da zaka verification nan kuma, ko kuma katin da suke buƙata don baka da shi. So matsawar baka da shi kuma shikenan, kana da matsala gaskiya. So amma mun ga wannan verification da ne, sun ban dama in yi P2P, sun ban dama in yi deposit, sun kuma ban dama ne withdrawing, komai da komai zan yi. So da haka a bidiyo na biyun Allah da zamu zo sai mu yi sauran abubuwa cikin wani account ɗin, deposit da withdrawing. Kun gani sun samu good. Kun ga verification na sun sa good. So nan gurin mana fiat limit nawa, deposit dina abinda zan sa shine $50,000 daily, withdrawing dina shine $50,000 daily. So idan na son ƙara withdraw limit da deposit limit dina, so shine zan ci gaba da verification da je musu level na gaba. P2P transaction limit shi ma unlimited ne. So kun gani, so ga komai da komai da za ku ga komai a mun verify. So already yanzu wani account is a verify account. Zan iya zuwa in yi making na deposit da komai da komai na. Nan gurin shi ake cewa ID number na account.
So wannan ID number tana da matuƙar muhimmanci, ko mutum ya screenshot ɗin gurin nan ko kuma ya kwafe ta ya je rubuta ta a takarda ya ajiye, saboda abunan tsaro. In kai screenshot ma ka iya ajiye hoton akan Gmail ɗinka. Wato akwai lokacin da account ɗinka ko da Gmail ɗinka aka yi hacking, yayin da aka je za ka yi customer, za ka yi complain a customer care, za su buƙaci wannan ID number na account ɗin naka, wanda ka ba su kuma shikenan Allah ya. So wannan shine dai a taƙaice. So dan sauran ayyuka da mutum zai yi a cikin Binance kuma da sauransu, so Allah da bidiyo na gaba za mu zo mu saka sauran ayyuka. So da muka ce za mu haɗa shi duka miya wannan bidiyon, abin gaskiya zai yi tsayi sosai da sosai matuƙa. Za ku ga nan gurin ga su favorite coin naka, new listing, top gainer, top losers, duk gashi nan. So nan kuma shine ɓangaren wallet, future trading da kuma market. So wannan duka da shi ne. In Allah da a bidiyo na gaba kuma za mu ku yanda mutum zai karasa deposit da kuma P2P da YY. So wannan duka insha Allah za mu zo mu yi su ne a nan gaba.
To yanzu abin da za mu yi next kuma shine za mu yi verification na SIM card ɗinmu, wato za mu yi linking na SIM card ɗinmu wanda da shi za a dinga ba mu OTP yayin da za mu shiga wannan exchanger, ko za mu yi withdrawing ɗin kuɗi, ko za mu yi deposit, ko za mu yi wani abu dai haka da za mu kawo cikin wani exchanger. So dole akwai wani OTP da za ka dinga karɓa. Yanzu misali kamar wayanka ta faɗi, ko kuma ka canja waya, ko an ɗauke ma waya, so sai ka karɓi wata waya, ko kuma ka sai wata waya, kana so ka dawo da account ɗinka na Binance. To yayin da ka sa Gmail ɗinka, ka saka password ɗinka, ya shiga daidai, to next stage suna tambayar mutum OTP code da suka turo masa akan number wayansa, wanda wani OTP code da security ne mai ƙarfin gaske. Suna yin sa ne saboda ya zama da cewa wani bai dan wani ya saci password ɗin da kake buɗe Binance ɗinka, ba zai iya buɗe ta ba. Misali, ko da ya je ya sa Gmail ɗinka daidai, ya sa password daidai, za a tambaye shi OTP code da aka tura masa kan layinsa. Su kawo kuma inda ba hadda layin naka ya haɗa duka ya sata ba, kaga ba zai iya yiwa ya buɗe ba. So kamar haka ne, security ne mai ƙarfin gaske, so shi sa suke amfani da shi. So yanzu za mu je mu nuna maka yadda za ka linking ɗin wannan layin naka wanda za a dinga tura maka wannan OTP code ɗin. So na farko yanzu bari mu fara kamar shiga gurin P2P. Nan ne gun da ake shiga a sayi USDT, wato dala. So ta nan ma za ka yi shiga ka kalli gurin da za a baka abin nan. So wannan da ko da ma baka shiga ba, so dole ne in ka zo za ka yi wani abu a nan gurin, kamar selling na USDT in za ka sayar, to dole ne sai ka yi linking na wani OTP. Yanzu bari ku ga mu gwada sa selling ku gani. Yanzu bari mu gwada shiga wannan sell na farkon nan ga za ku ga za su ce mana, kun gani, za su ce sai mun yi KYC na. Kun ga KYC completed, KYC verification namu duka completed, mun gama. So amma ba mu yi na SIM card ba, domin idan ba na SIM card ba yanda za a yi kai P2P. Ma'ana idan ka siyar wa mutum dala, ya zo ya turo maka kuɗinka, ai dole za ka masa releasing. To wannan releasing din kuma sai ka karɓi OTP code. So OTP code kuma baka sa musu, baka linking da SIM card naka ba, ta ina za su tura maka OTP code? So shine sai sun nuna maka wani abu, sai ka danna wannan gurin enable ɗin nan. Ka danna enable ɗin nan, shikenan. So anan za ka zo ka zaɓi country ka. Wannan ɗan abun arrow nan za ka taɓa shi, zai fitar maka ƙasashe, sai kai searching ɗin Najeriya kawai a saman nan. Idan ma wata ƙasa kake da, sai kai searching ɗin ƙasar ka a gurin. Yanzu ni zan searching ɗin Najeriya ne. So kamar yadda kuke gani, sai in zo sai in taɓa kanta. To yanzu namban wayar nawa zan jera a gun nan. In na ga dama zan iya fara da 070, in na ga dama zan iya fara da 70 kawai. So kun ga na saka phone number na full, sai in yi confirm. To yanzu gashi nan sun ce za su tura mu na farko. Yawa, wannan shine method guda biyu da ake tura OTP, ɗaya akan Gmail, ɗaya akan phone number. So da haka za ka yi clicking ɗin kowanne ka ba su damar su tura maka dan ka ɗauko kasa. Kana ɗaukowa kana sa shi kenan, kai verify ɗin SIM card ɗinka shi ma. So ga wani iskanci kuma, too many, too many attempt, please try again later. Ga ni Gmail da har ya shigo, barin ɗauka.
Bari mu dan jira 1 minute, sai mu sake clicking mu tambaya su. Amma wannan ɗin ma kuma zai expire kafin nan, sai mu yi requesting duka tare. So haka ko da baka wani matsala, za ka dan jira shi zuwa 1 minute. In ya ƙara 1 minute, sai ka yi clicking da sake requesting. So yanzu wannan bari mu yi requesting din wani shi ma. Wannan din na ganin kan 1 minute ka iya kusa yanzu. Wannan sun turo shi ma, bari ɗauko shi. Gashi nan. Ɓangaren abin da shafi P2P. So kun ga daga gama wannan verification din, sorry, za ku ga shi wannan abin ya riga ya abin da mu change SMS verification, wato idan mutum yana so ya canza lambar wayan da za a bashi OTP ma, zai iya zuwa nan gurin ya canja. So wannan shi ne. Sai ku kula inda muka shiga, ko da nan gaba mutum yana so ya canja lambar wayansa, sai ya zo wannan guraren da muka shiga yanzu. So kun gani sun sa mana good. So verification namu yayi. Kamar yadda na faɗa muku, wannan ba sai lalle kai guda biyu nan ba, ba su ba dole bane. Da wannan na yatsa ne kawai. Bari ku gani, kawai yatsan ka ne zaka sa kai settling a abunan ɗinka. Yanzu muna sakawa, kun gani, yanzu yatsa na kawai zan sa musu. To shi ma dai kada ya bata mana lokaci, wai shi ma har sai an karɓi OTP code. Rabu da su kawai. So already tun da dai mun yi wayannan wanda suka zama dole, so za mu koma baya, sai mu je mai linking na account number mu, wanda idan muka siyar da dala, shi ma chance din a ciki zai tura mana kuɗi. Kun fahimta? So wannan shi kuma za mu je kan P2P ne, za mu shiga wannan gurin, sai mu linking na account number mu, wanda idan muka sayar da abu a nan za a tura mana. Na farko yanzu za mu shiga sell, za mu gwada shiga sell haka. To sai mu gwada shi taba kan merchants haka. Yayin da muka taba haka, ok. So wannan yanzu dai bari mu koma kan directly gurin setting na abin da ya shafi abin nan namu. Sorry. P2P set. Yawa, payment methods, kuna gani daga nan. So payment method, sorry, na so in kira ma abin da sai ku taba nan gurin, za ku yi linking na phone number, account number ku ne, wato account number da idan na siyar da dala na ciki za a tura min. So kun gani, sai ka danna adding payment method, wanda da mun taba shi ma zai kawo mana, zai ce bank transfer, Access Bank, First Bank da sauransu. So kun gani, so zan ɗauka ne account ɗin number ɗina da nake so a turo min First Bank ɗi ne, First Bank ne. So da haka sai in clicking na First Bank ɗina. Duk wani account da kake da shi za ku ga suna a nan gurin. Kun gani, idan baka ga, kun gani, duk account ɗin ga suna, za ku ga sunayen bankunan duk ga suna. So da haka ne yanzu First Bank zan yi amfani da shi. Da haka zan zo yanzu in danna kan First Bank kenan. Wannan shine First Bank ko? So zan clicking nasa. So da na clicking, zaka ga full name nawa ya fito. So yanzu ana so in saka account number na, bank account number na, sai in jera ta. So misali so kun ga na gama jera account number na, sai na yi confirming kawai. So sai na yi confirming. So na san bidiyon nan da zai tsayi, so amma abin da ya kamata mutum ya yi shine ya karɓi wata waya ta abokinsa haka, sai ya hau kan YouTube channel ɗin, sai ya duba bidiyon. Yana kallon bidiyon, yana yin abubuwan da muke nuna akan account ɗinsa. A hankali za ka yi successful verification ɗinka ba tare da ka je wani ya taimake ka ba. So wannan shine at least. So sai ka zo sai ka danna code. Yanzu kun ga nan shine aikin OTP.
Duk abin da zaka saka akan account din na yanzu, dole sai ka karɓi OTP akan wannan number wayan naka da muka yi linking yanzu. So yanzu kun ga yanzu ma na saka account number na, amma I min linking ɗinta sai aka ce sai na karɓi OTP. So da haka yanzu zan yi requesting ɗin OTP. Ku kula, OTP ko da ta nan ya zo maka sama screen, za ka yi copying ɗinsa, ba sai ka fita ba, ba sai ka fita ba. Kun gan shi, za ka iya copying ɗinsa, ka zo ka saka kayanka, ba sai ka fita ba. So sai ka zo kawai sai ka submit. Shikenan, kun ga successful added. So kun ga phone number na, First Bank, ga sunana. So komai da komai da kun ga yadda na sashi. So yanzu na saka account number na kenan. So duk wanda zai min payment, ga sunana, ga account number na, sannan ga sunan bank dina. So wannan shine, at least kaga yanzu payment method dina ya adding. So yanzu haka inda ina dala zan iya sayar da ita, ina sayar da ita, shi wannan merchant din direct a wannan account number nawa da na sa a shi zai tura min kuɗi. So wannan shine hanyar da za ka yi payment method. So abubuwan da ya rage yanzu account ɗin shine bai wuce ku ce min yaya za ku bi to ku sayi dalar ba, ku kawo ta cikin account ɗin ku, wato ku yi P2P. Sannan kuma kun kawo ta cikin wallet ɗinku, ya za ku sayi coin da ita? So wato yadda za ku yi trading da sauransu da sauran abubuwa. So wayannan kuma gaskiya ba zai yi a ce a wannan bidiyon din na tsaya na yi mana su ba, domin P2P kansa zai iya ɗauka na minti 2 ko 3 ko 4, ya danganta da merchants ɗin da na sai kaya a wansa, yana online ko baya online shine. So kun ga ba zai yi ce zan hada duka a wannan bidiyon na mana ba, amma Allah da idan mutum ya gama registration nasa, so ya jira mun Allah da bidiyo na biyu akan yadda mutum zai wannan ayyuka duka. In Allah da za mu ɗora shi akan wannan YouTube channel ta mai albarka. So wannan shine, kun ga hanyoyin verification mun yi, mun gama su completely. Sannan yadda za ka yi linking na account number kama ka yi linking na shi completely. So shikenan, yanzu kuma method na ƙarshe shine za mu jira bidiyo na biyu yadda za mu je mu P2P din, sannan mu P2P mu zo mu sayi dala, sannan mu zo mu sayi coins, mu yi trading, mu yi YY dukan Allah da. So a bidiyo na biyu za su zo, sai ku saurare mu. Assalamu alaikum.